أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 21 ga watan Shawwal, jira 1443, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan 5, 2022 miladiya, don ci gaba da tafsirinmu na mako-mako wanda muka saba gabatarwa a wannan masallaci a wannan rana, wanda dalilin zuwan watan Ramadan muka mayar da shi darasi na rana-rana, ma'ana darasi na kullum-kullum. Yanzu bayan wucewar Ramadan kuma, yadda muka saba, mun dawo da shi yadda yake na sati-sati yadda aka saba, wanda muna yin sa a satin ranar Asabar. A karatunmu na ƙarshe a cikin Ramadan, idan ba a manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran. A wannan shi zai zamo darasi na 33 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 260 daga farkon Alkur'ani. A cikin Ramadana mun zo ƙarshen aya ta 40 daidai. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 41. Muna roƙon Allah, ibadun da muka yi a cikin watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, Allah ya sa mun dace, Allah ya sa mu cikin wanda aka yanta a cikin, ko bayin da ake yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Muna addu'a kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da takawa da ikhlasi, ya ba mu ikon ci gaba da ayyukan alkhairi a cikin sauran watanni. Malam zai karanto daga farkon kissar Annabi Zakariya, da yake muna cikin kissar Annabi Zakariya a muka rufe tafsiri ba tare da mun zo ƙarshen kissar ba. Haka malam zai karanto ayoyin duka, saboda karatun yau yana da alaƙa da ayoyin da suka gabata. Zai faro daga faɗin Allah ta'ala: hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Na'am.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي آقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Allah ta'ala ya ce: hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Fanadathu al-mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibaru wa imra'ati aqir. Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Wannan su ne ayoyin da suka ƙunshi a bayani akan abin da ya shafi Annabi Zakariya, wanda Allah ta'ala ya ce hunalika da'a Zakariya rabbahu. A wannan lokacin ne, lokacin da ya shiga wajen Nana Maryam ya samu abinci a wajenta, alhali ba wanda yake shiga gurinta, amma kuma da ya zo gurinta sai ya samu abinci. Har ya tambaye ta, daga ina kika samu wannan abincin? Ta ce wannan abincin daga wajen Allah yake, domin shi Allah yana arzikta wanda ya so ba tare da lissafi ba. To sai Allah ya ce hunalika, to a daidai wannan lokacin ne ko a wannan gurin ne da'a Zakariya rabbahu, shi ma Annabi Zakariya ya roki ubangijinsa. Ya san cewa Allah da yake kawo wa Nana Maryam abinci, to yana da ikon ya bashi ɗa duk da halin da yake ciki na tsufa. Da aka ƙala ya ce rabbi, ya Ubangiji na, habli min ladunka zuriyatan tayyiba, ka bani kyautar zurriya mai kyau mai albarka daga gare ka, innaka sami'u du'a, domin kai ne mai amsa addu'a. Yana gama wannan addu'ar, fanadatul mala'ika, sai mala'iku suka kira shi, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, alhali shi yana tsaye yana sallah a cikin ɗakin ibada. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya, suka ce masa lalle Allah yana maka bushara da ɗa mai suna Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gaskatawa game da wata kalima daga Allah, wanda shine Annabi Isa, wa sayyidan, sannan kuma shugaba ne shi Annabi Yahya, wa hasuran, sannan kuma mutum ne mai kamun kai, mai katangance kansa daga dukkan wani aikin sabo da wasu munanan ɗabi'u, wa nabiyyan min salihin, kuma annabi ne daga cikin mutanen kirki. A daidai nan mun ka tsaya a cikin watan Ramadan. Da aka ci gaba da karatun mu, qala rabbi anna yakunu li gulam, sai ce ya Ubangiji na, ta yaya ɗa zai kasance a gare ni? Na Alkur'ani ne yake hakaito mana bayan abin da wato annabi, Alkur'ani ne yake hakaito mana abin da Annabi Zakariya ya faɗa bayan mala'iku sun zo masa da busharan samun ɗa wanda ya roƙa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da suka yi masa busharar ya cika da farin ciki, to sai yake so ya samu gamsuwa, ya samu tabbas akan bisharar da suka yi masa. Da aka kala ya ce rabbi, ya Ubangiji na. Wannan ya faɗi wannan a yayin da su mala'ikun suka yi masa bishara. Sannan kuma ya ce rabbi, ya Ubangiji na, alhali mala'iku ne suka yi masa bishara, amma kuma sai ya ce rabbi, ya Ubangiji na. Sai ya zama yana mukhataba da ubangijinsa, tare da cewa bisharan ta zo masa ne daga wajen mala'iku. Wannan saboda ishara zuwa ga kai makura wajen kaskantar da kai ga Allah. Ma'ana ya kai makura wajen kaskantar da kai ga Allah a wannan lokaci, har ma ya jefar da wasiɗa wadda take tsakaninsa da Ubangiji, wanda su ne mala'iku da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su yi masa bishara. Bai fuskanci mala'ikun da magana ba, sai ya fuskanci ubangijinsa kai tsaye da magana, yana mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai bayyana mamakinsa game da ƙuduran Ubangiji, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi abin da al'ada ba ta saba gudana akan wannan ba. Allah ya masa alkawarin abin da ya saba wa al'ada, abin da al'ada ba ta saba gudana akan wannan. A ga mutumin da ya manyanta ya tsufa, ko matansa ba ta haihuwa, ita ma ta tsufa, kuma a ga sun samu ɗa. Kaga wannan abun mamaki ne. Shi yasa ya fuskanci Ubangiji cike da mamaki, yana mamakin ƙudurin Ubangiji, yana mai godiya game da bisharan da aka yi masa, saboda wannan bishara ce ba kankanuwa ba. Ya ce anna ya kunu li gulamu, ta yaya ɗa zai kasance a gare ni? Anna ɗin nan suka ce bi ma'ana kaifa, ma'ananta kaifa, yaya ɗa zai kasance a gare ni? Malamai suka ce ba wai yana faɗar wannan ba yana mai nisantar da faruwar hakan ko yana mai inkarin faruwar hakan, ba inkari yake yi ba, amma ya faɗi hakan ne tasabbutan, saboda tabbatarwa, saboda ya samu tabbas, ya samu natsuwa. In ba haka ba, muna da cikakkiyar masaniya game da cewa Annabi Zakariya Ya yi imani da abin da Allah ya masa bushara da shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba Allah ya masa busharar abu sannan ya yi mamakin ko kuma ya nesantar da faruwar abu, ma'ana ya ɗauki cewa wannan abun abu ne da ba zai yiwu ba, alhali Allah ya riga ya sanar da shi cewa zai yiwu. Sai dai ya faɗi haka min ajli tathabbut, saboda ya tabbatar da busharar da aka yi masa ya kuma samu gamsuwa akan wannan. Domin shi ɗan adam naqisun ne fil idraki wal ilm, yana da tawaya a wajen riskar abu kuma yana da tawaya ta ɓangaren ilimi. A koyaushe idan wani abu ya zo masa, yahtaju ila shay'in yusbitu lahu al-umur, yana buƙatuwa zuwa ga wani abin da zai tabbatar masa da al'amura, ya samu gamsuwa akan wannan abu. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko shakka babu Annabi Ibrahim ya yi imani, cikakken imani game da cewa Allah yana tayar da matattu. Ya yi imani Allah yana tayar da matattu, amma tare da haka sai yake neman Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa a aikace yadda yake raya matattu. Wa iz qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Allah ya ce ka ambaci lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji na, ka nuna mun yanda kake tayar da matattu, yanda kake raya matattu. Qala, sai Allah ya tambaye shi ya ce awalam tu'min, shin baka yi imani ba ne? Qala bala, ya ce a'a, ba wai ban yi imani ba ne, walakin liyatma inna qalbi, sai dai ina so in gani a aikace dan zuciyata ta ƙara samun gamsuwa. Ina ba ta fahimta. To irin wannan ne yayi ana shi Annabi Zakariya, domin suna cewa laysal khabaru kal mu'ayana, labari baya zama ɗaya da gani da ido. A nan sai mu fahimci cewa ashe babu laifi akan mutum ya nemi abin da zai natsar da zuciyansa a duk lokacin da aka zo masa da wani abu. Ba laifi ya nemi wani abu da zai gamsar da shi. Ko da malami ne ya baka fatawa, ba laifi ka ce masa ya baka hujja ko ya baka dalilin da zai baka sama maka gamsuwa. Ko mutum ne ya zo neman wani abu a wajenka, to ba laifi ka samu ya baka wani wato wata hujja, wani dalili da zai sa ka gamsu cewa zai dawo maka da wannan abu. Shine irin su jingina, ka karɓi jingina a hannunsa ba laifi ba ne, dan ka samu tabbas cewa wannan abin da ya karɓa, bashin da ya karɓa, zai dawo maka da shi. Wannan ba laifi ba ne a shari'a. Idan aka zo maka da abu, ka nemi abin da zai gamsar da kai akan abu, domin a duk lokacin da hujja ta ƙaru akan abu, to ƙarfin yaƙini akan abun yakan ƙara ƙaruwa. Hujja tana ƙaruwa akan abu, ƙarfin yaƙini game da abin yana ƙaruwa. Idan mutum ya ce maka abu kaza kaza ne, sai ya baka aya guda ɗaya, za ka ji ka yi imani. Amma in ya ƙara maka aya ta biyu, sai ka ji imaninka ya ƙaru. In ya haɗa maka da hadisi, sai ka ji ka ƙara samun gamsuwa. In ya kawo maka maganan malamai ko wani ijma'i na malamai, sai ka ji ka ƙara samu. To ko yaushe hujja ta ƙaru, yaƙini ƙaruwa yake. Shi yasa ya buƙaci ƙarin hujja. Ya ce ta yaya hakan za ta faru ya Allah? Anna yakunu li ghulamun. Sai ya ce gulamun, tare da cewa ba a haifi yaron ba. Sai dai wannan suna kiransa ya faɗi haka bi bari ma sai yakun, ta hanyar lura da abin da zai kasance nan gaba. Shi kuma ta'abiri da abin da zai kasance nan gaba wani al'amari ne sa'igun fil lugha, abu ne wanda lugar Larabci ta yadda da shi. Sannan abu ne kuma da yake zuwa hatta a cikin Alkur'ani, a yi ta'abiri da abin da zai zo nan gaba. Gashi a cikin Alkur'ani Allah yana cewa qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan a cikin kurkuku, wanda suka zauna tare da shi a cikin kurkuku, ɗayansu ya yi mafarki, sai ke gaya masa mafarkin da ya yi. Sai ya ce musu inni arani asiru khamra, ni na ganni a cikin mafarki ina matsa giya. A Suratu Yusuf aya ta 36. To kaga ita giya ba a matsa ta, ba a matsa giya. Me ake matsawa? Inabi, wanda shi ne za a sarrafa shi ya koma giya. Maimakon ya ce inni arani a asiru inaban, sai ce inni arani a asiru khamran. Ya faɗi haka bi itibari ma sayakun. Fa abbara an shay'i bima yaqulu ilai, sai ya ta'abiri game da abu saboda hakan zai kasance. Inabin ƙarshe zai koma giya ne. To maimakon ya ce na ganni ina matsa inabi, sai ce na ganni ina matsa giya. Shi yasa a nan ya ce anna yakunu ni gulamun, ta yaya ɗa zai kasance a gare ni? Anna yakunu li gulamun wa qad balagani al-kibaru, alhali girma ya riske ni. Wannan wawun din malaman ilimi suna kiranta wawul hal.
Wawun ce allati tadullu ala anna al-jumlata allati ba'daha fi mawdu'i nasbin ala al-hal. Wawun ce da take nuni zuwa ga cewa jumlar da za ta biyo bayan wannan wawun din ta zo ne fi mawdu'i nasbin ala al-hal, a gurin nasaba take, hal ne. Ma'ana wal halu annahu qad balagani al-kibr, ta ya zan samu da alhali girma ya riske ni, tsufa ya riske ni? Sai zama halun ne min al-ya, halun ne na ya'un ɗin nan da ta zo a cikin anna yakunu li, to halun ne na ya'un, wato ɗin nan ya'un ta damiri wadda ta zo a cikin li. Ma'ana ta yaya da zai kasance a gare ni alhali girma ya riga ya riske ni, tsufa ya riga ya riske ni. Wa qad balagani al-kibaru, ma'ana wasala al-kibaru ilai, alhali girma ya riga ya iso gare ni. Malamai suka ce bisa ga hakika mutum zai iya hango wani abu a nan, shine ya zama an ambaci wannan a cikin ma'anar juya ma'anar, domin maimakon ya ce alhali na riski girma, na isa ga matsayin girma, sai ce girma ya riske ni. Shin girma shi yake riskarka ko kai kake riskarsa? Kai kake iske shi ka girma ka tsufa, ka iske tsufa, ko shi yake zuwa ya riske ka? To a nan ayar ta nuna girman shi ya riske shi, wa qad balagani al-kibaru. Amma a suratu Maryam sai ya nuna shi ne wanda ya riski girma, dan cayi wa qad balaga, wato cayi wa qad balagtu min al-kibari itiya, ya ce wa qad balagtu min al-kibari itiya, alhali na isa matakin tsufa, na riga na isa matakin tsufa, wato tsufa wanda yake mai tsanani. Shi yasa malamai suka ce wato nan da ya ce wa qad balagani al-kibaru, can kuma da ya ce wa qad balagtu min al-kibari, kenan kowanne ta'abiri aka yi amfani da shi a larabci ya inganta, ba laifi. Kowanne kana iya faɗa, kana iya cewa girma ya riske ni, kuma kana iya cewa na tsufa. Ko da Hausa ana cewa haka, ko tsufa ya cin min, kuma kana iya cewa me na tsufa. Domin kai idan ka riske tsufa, to shi ma tsufan ai ya riske ka. Idan kuma tsufan ya riske ka, kai ma ka riske shi. Da haka kowane kalma aka yi ta'abiri da ita ba laifi. Yace wa qad balagani al-kibaru, ma'ana asabani, tsufa ya same ni. Imamu Dhahak, kamar da Ibn Kasir ya ambata a cikin tafsirinsa, ya ce Imamu Dhahak ya ambato daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma yana cewa kana ibn 20 wa mi'ati sana, a lokacin da yayi wannan addu'ar aka yi masa wannan bisharar, ya kasance dan shekara 120, shekaransa 120 a lokacin. Wa kanat imra'atuhu bintu 98, binta 98 sana, kuma ta kasance matarsa yar shekara 98 ce. Ma'ana matarsa ta yi shekara 98, ma'ana shekara 2 ya rage ta yi shekara 100. Mata ko tun daga shekara 50 wani lokacin suke daina haihuwa. To ita kaga hatta linka ta yi kusa shekara 100. To kaga irin wannan halin zai yi wahala mace a ce ta haihu in dai ba ikon Allah ba. Mace ba ta haihuwa irin wannan lokacin. To haka shi ma namiji idan aka ce ya kai shekara 100, to yakan kai matakin da zai daina haihuwa. Wannan mataki ya kai matakin da zai daina haihuwa. To bisa ga al'ada, wato shi tsufa idan har wato shi babba wanda yake ya girma ya manyanta, idan har bai samu ɗa a lokacin ƙuruciyarsa ba, to idan ya kai irin wannan matakin na tsufan, galibi yakan fidda rai. Domin samun haihuwa yakan faru ne a lokacin ƙuruciya, lokacin da mutum yake ɗanyensa, lokacin da mutum yake tare da ƙuruciyarsa. A duk lokacin da shekaru suka ja na namiji ko mace, to ƙwayoyin haihuwarsa sukan ragu. Yana ƙara tsufa, ƙwayoyin haihuwarsa suna raguwa har ya kai lokacin da zai daina haihuwa. To shi yasa wannan abin ya bashi mamaki lokacin da Allah subhanahu wataala ya masa bushara da samun ɗa, ci anna yakunu ne gulamun, ma'ana yana son wato a yi masa bayanin yanda hakan zai kasance don ya samu gamsuwa. Ta yaya ɗa zai kasance a gare ni, wa qad balagani al-kibaru, alhali tsufa ya riske ni, wa imra'ati aqir, sannan bayan wannan kuma ga matata aqir, bakarariya ce, ba ta haihuwa. Matansa aqir ce, ma'ana ya ka ce wannan macen aqir ce, ma'ana wadda ba ta ɗaukan ciki, ba ta ɗaukan ciki, balantana a yi magana haihuwa. Ba wai wadda take ɗaukan ciki ya zube ba, Ko ta haifi ɗa ya mutu, a wadda cikin ma ba ta ɗauka, ita ake cewa aqir. Kalmar aqir lafazi ne muzakkar, amma ma'anansa mu'annas ne. Anan an kawo shi aqir, amma ma'anansa mu'annas. Ana itlaqin sa akan namiji da mace, ana cewa rajulun aqir, ana cewa imra'atun aqir. Shine mutumin da baya haihuwa. To anan sai mu fahimci halaccin a sifata mutum da abin da baya so, idan har an yi hakan ne saboda mujarradin bayani, ba wai dan a muna nashi ko a aibata shi ba. Dan cewa da yawa mar'ati aqir, duk wanda baya haihuwa kace masa kai bakararan banza, ai zai yi fushi ko? Yan Najeriya suke cewa juya, wadda ba ta haihuwa kenan, sai a ce wannan shi juya ce. To duk wanda aka ce mata juya sai kaga tana ta kuka, saboda mai ba daɗi, abu ne da ba daɗi a ce ba ta haihuwa. Sai kaga matan tana ta kuka, an yi mata mai, an mata faɗe, ce mata juya, sai ta ce an mata faɗe, an aibata ta, an yi mata gori, sai ta yi ta kuka. To amma idan za ka faɗa ne domin bayani, an gane ko? Za ka faɗa ne domin bayani, to wannan baya zama laifi. Shi yasa ya ce wa mar'ati akhir, kaga nan bayani yake, ba muna ta yake yi ba, cewa yi matata kuma ba ta haihuwa, ta ya za a samu ɗa ga matar da ba ta haihuwa? Kamar faɗar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam lokacin da Fatima bintu Qais ta zo wajen shi bayan ta gama idda, take neman shawarar manzon Allah. Mutum uku sun fito neman aurenta, akwai Abu Jaham, akwai Muawiya, akwai Usama. Sai ya ce mata, to Muawiya dai su uluku ne, la mala lahu, talaka ne, bai da kodala, in kika aure shi za a ce da kyar a sha da kyar. Ya ce amma Abu Jaham, shi Abu Jaham fala yad'u al'asa an atiqihi, shi baya sauke sanda daga kan wuyansa, jibgar mata yake, dukan mata yake. In zaki aure shi ki sha duka, to bismillah. Ya ce don haka ki auri Usama. Ina fatan fahimta. Ta ce sai na kyamaci Usama saboda baki ne, launinsa baki ne. Annabi sai ƙara maimaitawa, ki auri Usama. To sai ta aure shi, ta ce kuma sai na samu alkhairi mai yawa a cikin aurensa, har ma mata suke yi min ribta, ma'ana suke guri ina ma a ce su suka same shi ba ni ba, bayan ta aure shi saboda matsayinsa. To a nan muhallu shahid, kaga sai ya ce Abu Jaham dukan mata yake. Kaga nan ba Annabi ya faɗa ba ne a babin aibatawa, ya faɗa ne a babin bayani dan ya sanar da ita halin da ake ciki. Kenan in za ta aura, tunda ta nemi shi shawara, dole yi bayani. In za ta aura, to ta san mai ta aura. To ashe dan za ka faɗi wani abu na mutum, wata sifa ko wani aibi na mutum, dan ka yi bayani, ba laifi, ba laifi. Mutum ne ya zo wajenka yana wato yake tambayar ka wani mutum, ya ambaci suna, to yana da wata inkiya wadda baya so, amma in ba ita aka ambata ba, ba za a gane shi ba. Kai ta kwatanci dai, wani dogo, wani haka gajere mai dan kiba haka, yana da dan tumbi, kace dai baka gane, bai gane ba. To wannan sunan da baya so, ba laifi ka ambace shi, an gane ko? Kaga wannan ba a babin aibatawa ka ambaci sunan, ka faɗa ne dan a gane shi. Sai ka faɗi sunan nan da baya so, irin na ƙuruciyar na wanda ake masa wanda baya so, to ba laifi ka ambata, saboda me? Saboda a gane shi, ba wai a babi na aibatawa ba. Amma in ka faɗa ne dan ka aibata shi, to Allah ya hana, ya ce wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Da haka anan sai mu fahimci cewa dukkan guda biyun, da shi mijin da matar, duka mutane ne wanda a halin da suke ciki ba sa haihuwa. Amma Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Idan yayi nufin wani abu kadai, yakan ce da shi kun fayakun. Shi yasa yace kazalika Allahu yaf'alu ma yasha, kamar haka Allah yake aikata abin da ya so. Nan kazalika yana halatta wato a yi irabin ta fuskoki guda biyu. Na farko, a ce khabar ne li mubtada mahzuf, zaka kaddara shi da al'amru kazalik, al'amarin haka yake, ma'ana kai ka tsufa, haka kuma matarka ita ma ta tsufa kuma bakarariya ce, amma walakin Allah yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so. Sannan kuma tana iya kasancewa fi mawdi'i nasbin ce alal maf'uliyya al mutlaqa, ya zama maf'ul ne mutlaq, ya zama ma'anansa mislu dhalika al fi'l la yaf'aluhu Allah. Yace kamar haka yadda kika ga wannan aikin da aka baki labari, to haka Allah yake aikatawa. Li'annahu yaf'alu ma yasha, domin Allah yana aikata abin da ya so ne. Kowace fuska guda biyu aka ambata, wato kai li'irabin Abin nan ɗin da ita, kazalika ɗin da ita yana miƙewa, baya zama matsala. Sai ya kasance zai samu ɗa, zai iya samun ɗa a cikin ikon Allah, a cikin ƙuduran Ubangiji, ko da ko tsufa ya riske shi, ko da ko matarsa bakarariya ce. Me yasa hakan za ta faru? Li'anna Allah yaf'alu ma yasha, saboda Allah yana aikata abin da ya so. Fa kullu ma sha'ahu Allah fa'alahu, duk abin da Allah ya so shi yakan aikata shi. Domin Allah mai girma da buwaya la yamna'uhu mani'un, ba wani abu da yake hana shi abin da yake so. Shi yasa hatta a ƙarshen sallah ko a cikin sallah muke yaban shi da wannan, mace Allahumma la mani lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta. In mun zo ƙarshen sallah mun sallame, a cikin kirarin da muke wa Ubangiji muna ambata masa wannan, Allahumma la mani lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta. Ya zo a hadisin Bukhari, kitabul azan, babu zikri ba'da salah, hadisi mai lamba 844. Imam Muslim ma ya fitar da shi a kitabus salah, babu itidali arkani salah wa takhfifiha fi tamam wa takhfifiha fi tamam, hadisi mai lamba 471. Allah subhanahu wata'ala yana aikata abin da ya so, domin mulki nashi ne, al-mulkul mutlaq fi khalqihi, sakakken mulki, mulkin da bai da kaidi game da halittarsa yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Da haka ba wani da yake iya hana wa Allah yayi abin da yake so, ba wani da yake tambayar Allah da ya isa ya tambayi Allah dan me yayi kaza. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambayar shi game da abin da yake aikatawa, su bayi su ake tambaya dan me suka yi kaza. Suratul Anbiya aya ta 23. Shi yasa ya ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha, kamar haka ne Allah yake aikata abin da yake so. A nan akwai tabbatar da ayyukan Ubangiji wanda ake kira al-af'alul ikhtiyariyya, wato ayyuka da Allah yake yi a lokacin da ya ga dama, wanda suke da alaka da shi Ubangijin. Akwai wanda suke da alaka da shi, akwai kuma da suke muta'addiya ne ila ghairihi. Ayyukan Ubangiji, ayyukan da suke da aikin da yake da alaka da shi, da zatin Ubangijin shi, shine kamar daidaito akan al'arshi, kamar an-nuzul ila sama'id duniya, sauka zuwa sama ta duniya. Akwai ad-dahik irin su dariya, akwai al-farah irin farin ciki da hushi da sauransu. Wannan af'al ne ikhtiyariyya al-muta'alliqa bihi subhanahu wa ta'ala, wanda suke da alaka da shi kai tsaye da Allah. Sannan akwai al-af'alul ikhtiyariyya al-muta'addiya ila ghairi, ayyuka da Allah yake yi a lokacin da ya ga dama wanda suke bayuwa zuwa ga waninsa, kamar talautawa, arziktawa, kashewa, rayawa, bayar da ɗa. Kamar da shi kazalika Allahu yaf'alu ma yasha, ma'ana yake aikatawa a duk lokacin da ya ga dama, yayi aiki na bayar da ɗa ga wanda ya ga dama. Wannan kenan. Domin shi Allah subhanahu wata'ala shine yake aikata abin da ya so, shine yake aikata abin da ya ga dama. Domin ubangijin da yake yin aiki, yake aikata abin da ya so, shine yafi kamala fiye da a ce ga ubangijin da Ubangiji ne ana ce masa Ubangiji amma kuma baya aikata abin da ya so, ma'ana zai so wani abu kuma ya kasa aikata shi. Wanne zai fi? Da za a ce wannan Ubangiji ne wanda yake iya yin duk abin da ya ga dama, wannan kuma Ubangiji ne amma baya iya yin wani abu in ya ga dama, ko da ya ga damarsa. Zai iya so, zai so yayi wani abu ko zai ga damar wani abu amma ba zai iya yin sa ba. Wanne ya fi kamala daga cikinsu? Wanda yake iya yin abin da ya ga dama ya fi kamala. Da wannan sai zama raddi ne akan galibin 'yan mazhabar Asha'ira da Mu'tazila da Kullabiya da sauransu, da wanda suka yi kama da su, wanda suke korewa Allah al-af'alul ikhtiyariyya da hujjar cewa ai su al-hawadis la taqumu illa bi hadis, wallahu azza wa jalla azaliyun abadi. Ai su al-hawadis, abubuwa da suke faruwa, ai ba sa tsayuwa illa bi hadis, sai da wani wanda ya samar da su. Shi kuma Allah mai girma da buwaya azaliyun ne abadi, tun azali yake har abada, ba za a ci ga wata sifa ta bijiro daga gare shi ba daga baya, da sauran bayanan da suke yi. Sai dai wannan hujja ce ta hankali wadda take gurɓatacciya, domin abin da aka sani al-muhdis sabiqun anil abin nan, al-muhdis sabiqun anil hadas. Shi duk wanda zai samar da abu to zai zamo ya gabaci wannan abu. An gane ko? Matar da za ta zauna ta tuka tuwo, ai akwai ta ne sai in ta kasance samammiya sannan za ta tuka tuwon daga baya. Da haka wannan sai ya lazumta ai ba zai kasance shi al-muhdis din ya zamo shi ne hadis din ba, ba zai yiwu ba. An gane? Da haka sai zama abin da Allah zai aikata Abinda Allah zai aikata ya samar daban, ba shi ne zai zama wato ainihin hadis daban, al-muhdis daban, al-hadis daban. Da haka wannan ba za a jingina wa Allah cewa wato hadis ba ne ko wani abu irin wannan da sauran abubuwan da suke ambata. Ibn Taymiyyah ya dogon magana akan wannan mas'alar a cikin littafinsa Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, yayi dogon magana akan wannan. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da mashi'ar Ubangiji, wanda mashi'arsa a haɗe take da hikimarsa. Duk abin da Allah ya yi, to zaka ga wannan abin yana haɗe da hikima. Allah baya yin abu ba tare da hikima ba. Sannan kuma Allah cikin ƙuduransa da ikonsa zai yi abu ba tare da ya ƙayyade shi da sabubba wanda aka sani a al'ada ba. In ya ga dama sai ya yi abu ba tare da ya ƙayyade shi da sabubba wanda aka saba gani a cikin al'ada ba, domin shi fa'alun ne lima yurid. An saba bisa ga al'ada mai haihuwa ita ce yarinya karama wadda bata tsufa ba, haka shi ma namiji. To Allah ya ga dama sai ya canza wannan al'adar, domin shi fa'alun lima yurid ne. Shi yasa Allah ya gaya wa Annabi Zakariya wannan, ya ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha, kamar haka ne Allah yake aikata abin da yake so, abin da ya so. Kamar haka ne Allah yake aikata abin da yake so. Haka wannan ba abin mamaki ba ne. An faɗi haka dan a gamsar da shi Annabi Zakariya, a kawar da mamakin da ya mamaye shi, a kuma ƙarfafa yaƙininsa. To a lokacin da ya samu yaƙinin ne, to lokacin ne sai ya ce, ya tambayi ubangijinsa, ya ce rabbi ij'al li aya. Qala rabbi ij'al li aya.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza wazkur rabbaka kaseeran wasabbih bil ashi wal ibkar. To a lokacin da Allah ya gamsar da Annabi Zakariya cewa tabbas samun ɗa daga wajen Allah a irin wannan hali da suke ciki ba abin mamaki ba ne, domin Allah yana aikata abin da ya ga dama ne. To kuma sai yake so a bashi wata alama, wata shaida. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji na, ij'al li aya, ka sanya min wata alama, ka sanya min wata alama wadda take nuni zuwa cewa wannan ɗan yanzu an same shi a cikin mahaifiyar matata, yanzu an fara ƙaga halittarsa, domin in ƙara samun natsuwa a cikin bisharar da aka yi min. Sannan kuma domin ya gaggauta tsayuwa wajen bayar da godiyar wannan ni'imar, ba ma sai ɗan ya zo duniya ba zai fara godiya, a ya fara godiya tun ma ɗan yana cikin ciki, domin kuma ya tsayu da haƙƙin wannan ni'imar, wato mafi cancantar tsayuwa, ya tsayi wajen bayar da haƙƙin wannan. Lokacin Larabci ita ce al'ada. Su kuma ayoyin Allah akwai kauniya, akwai shar'iyya. To da yawa daga cikin mutane suna kiran ayoyi da ake karfafawa da su da suna mu'jiza. To wannan da ake yi wa al'ayatul kauniyya, ayoyi da Allah yake ƙarfafa annabawa da su, wanda suke al'ada, sun saba wa al'ada da ya shahara a bakunan mutane. Amma malamai irin su suke tawaya a cikin wato kauni da ake ƙarfafa annabawa da ita suna da mu'jiza, akwai tauye haƙƙin wannan ayar. An gane ko? A ta'biru sahih, a kira mu'jiza wanda ake cewa mu'jiza a ce mata aya, wannan shine ta'bir as-sahih as-salim, kamar da Allah subhanahu wataala yake kiranta da wannan suna. Abin da yake faruwa a hannun annabawa na khawari'ul ada, a kira shi da suna aya, wannan shi yafi dacewa. Shi yasa ba za ka taba gani a Qur'ani Allah ya kira irin wannan khawari'ul adat, khawari'ul ada, Allah ya kira ta da suna mu'jiza. Ambatan a Qur'ani babu inda Allah ya ambaci khari'ul ada da suna mu'jiza irin wanda ake bawa annabawa, sai dai kira shi da suna aya. Da wannan sunan Allah subhanahu wataala yake kiransu. Amma kiransu da suna al-mu'jizat, inda ma za mu kalli zahirin ma'anar, to wannan zai ƙunshi hadda sihiri.
Zai ƙunshi hadda abin da aljanu suke yi, domin shi ma wannan za a iya kiran shi da suna mu'jiza, domin abin da masihirta suke yi da abin da aljanu suke yi shi ma mu'jiza ne. Me ma'anan mu'jiza? Shine abin da zai gagari wani kwaikwayo, shine mu'jiza, abin da ya gagari wani koyo. Yanzu idan masihirci ya zo ya wani siddabaru, sai kaga kawai ya tashi ya zauna akan mashi, ya kafa mashi ya zauna akan shi, sai ya sauko sai ya ce ka hau, za ka iya hawa? Ba za ka iya hawa ba. Ko kaga ya ɗauko wuƙa mai kaifi yana zungurawa yana yankawa cikinsa, sai ya ƙare sai ya baka ya ce kai ma ka yanka, ba za ka iya ba, kaga ya gagare ka. Shi ake cewa mu'jiza, misali abin da ya gagari mutum ya kwaikwaya. Haka abin da aljanu suke yi na ƙarfafar bokaye ko wasu masihirta ko wani abu irin wannan, ko wasu da za su je su haɗa kai da aljanu, aljanun su riƙa ɗaukan su sama a cikin iska ko wani abu irin wannan. Idan aka ce ka yi haka ba za ka iya ba. To idan aka kira irin waɗannan, aka kira abubuwan da ake ƙarfafa annabawa da shi da suna mu'jiza, to idan aka kalli zahirin ma'anar, me yasa aka kira shi mu'jiza? Shine dan ya gagari wani koyo. To kenan har da sihiri da irin waɗannan abubuwa da aljanu suke yi duk ana iya ce masa mu'jiza da wannan ma'anar. Duk da a istilahi in an ce mu'jiza an san me ake nufi a istilahi, saboda kalmar ta shahara. Shi yasa ana cewa mu'jiza an san abin da ya shafi annabawa, ana cewa karama an san wani abin da ya shafi waliyai, ana cewa sihiri kuma an san wani abin da ya shafi masihirta, ana ganewa. Amma dai asalin inda aka ciro kalmar aka bata wannan ma'anar, in ka koma zahirinsa zai ƙunshi hadda wa'annan. Amma idan aka ce masa aya, kaga waɗancan ba za su shigo ba ta kowace hanya. Ana cewa mu'jiza aya kamar da Allah yake kiranta, to waɗancan abubuwa ba za su shigo ba, ba za a iya ce musu aya ba. Shi yasa ambatan mu'jiza da suna aya shi yafi dacewa fiye da ce mata mu'jiza. Duk da in an ce mu'jiza din ba a cewa an aikata laifi. Sannan akwai halaccin bincike game da abin da zai ƙara maka imani, balma a ce za a iya cewa wajibi ne mutum ya riƙa bincike game da abin da zai ƙara masa imani, domin shi ɗan adam koyaushe ana nema daga gare shi ya riƙa aikata abubuwan da zai ƙarfafa imaninsa. Shi yasa Annabi Zakariya lokacin da aka ce masa tabbas zai samu ɗa, aka gamsar da shi akan samun ɗa, kuma sai ya nemi a bashi wani abu da zai ƙara masa imani akan wannan. Shi yasa ya ce ya Ubangiji na ka sanya min aya. Qala rabbi ij'al li aya, ya Ubangiji na ka sanya min wata alama da zan gane matata ta ɗauki ciki. Qala, sai Allah ta'ala ya ce masa ayatuka, alamar da za a sanya maka, ayarka, alamarka, ma'ana alamar da take nuna yanzu matarka ta ɗauki ciki. Sai aka raba ayar zuwa ga shi Annabi Zakariya ɗin, aka ce ayatuka, tare da cewa ayar daga wajen wa take? Daga wajen Allah take, amma sai aka raba ta domin alama ce a gare shi, shi an sanya ayan ne a gare shi, shi yasa aka raba ta zuwa gare shi. Aka ce ayatuka, ayarka, alamarka wadda zaka gane matarka ta ɗauki ciki, Allah tukalliman nasa salasata ayyami illa ramza, cewa ba za ka iya wa mutane magana tsawon kwanaki 3. Ayatuka, alamarka wadda take nuna an baka abin da ka roƙa, shine Allah tukalliman nasa, ba za ka yi wa mutane magana ba salasata ayyamin, tsawon kwanaki guda 3. Allah ya ce illa ramza, sai dai kawai ishara. Kalmar arramzu da larabci asalinsa shine alharaka, shine motsi. Akan ce irtamaza ai taharraka, ya motsa. Daga nan ake cewa kogi arramuz, arramuz saboda yana yawan motsawa da taguwar ruwa. Sannan sai aka yi itlaƙin kalmar akan ima'i, mutum ya yi ima'i da labbansa ko da giransa ko wani abu irin wannan, da kuma ishara da hannu, duk ana ce masa me? Ana ce masa arramzu, ana ce masa ishara, wanda kuma shine ake nufi a nan. Ba zai iya magana ba sai da ya ishara da hannu ko wani abin da ya kama da haka. Ba za Allah ya ce masa alamarka shine ba za ka yi wa mutane magana ba illa ramza, sai dai ka yi ishara, kuma hakan zai ci gaba da faruwa har tsawon kwanaki guda 3. Za mu iya cewa da dararraki guda 3, kwana 3 da daransu. Mai dalili da za a shigo da dare? Saboda a suratu Maryam Allah ya ce ayatuka Allah tukallima nasa salasata layalin, salasa layalin sawiya, salasa layalin sawiya. Ayar ka shine ba za ka yi wa mutane magana ba salasa layalin sawiya. Can nan kuma an ce me? Salasata ayyam. Kaga an ka hada layalin can da ayyam Kaga sai a baka kwana 3 da me da dare 3. Zai kwana 3 da dare da dararrakin su, kowane ini da daransa, ko kuma kowane dare da ininsa, domin dare shine farko. Kowane dare da ininsa za a haɗa masa har guda 3 ba tare da yana iya yi wa mutane magana ba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce illa ramza, wannan istisna'i ne. Illa ɗin na adat ce ta istisna. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan wannan istisna'i. Istisna'i ne muttasil ko munqati? Wasu daga ciki suka ce wato istisna'i ne muttasil, sai zamo ishara ɗin ita ma tana daga magana. Kenan ishara ita ma magana ce, da ishara da magana duka ma'anansu ɗaya. Hukuncin ishara hukuncin magana. Idan mun ce istisna'in muttasil ne, suka ce saboda magana ta'abiri ne game da abin da yake cikin zuciya na faɗa da baki. In aka ce alkalam huwa ma yu'abbaru amma fi nafs, shine abin da zai yi ta'abirin abin da yake cikin zuciya. Da haka magana ana ce qawlu ana iya ce masa kalam, furuci ana ce masa kalam, ishara ana ce mata kalam, kitaba rubutawa ana ce masa kalam. Kun gane ko? Da haka masu wannan ra'ayin su sun tafi akan cewa da magana da ishara da rubutu kowannensa kalam ne, ma'ana kowanne hukuncinsa hukuncin magana. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, istisna'i a nan munqati ne, istisna'i ne munqati, domin ar-ramzu laysa bi kalam, ishara ba magana ba ne ba. Me yasa ishara ba zai zama magana ba? Suka ce saboda idan mutum yana sallah sai ya ishara da hannu, sallan shi zai ɓaci? Ba zai ɓaci ba. Amma idan ya magana fa, in yayi magana, in mutum yana sallah sai ya magana, sallan shi ya lalace. Amma idan ya ishara da hannu, sallan sa bai lalace ba. Annabi na cewa inna hazihi sala la yasihu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallar da kake gani ba wani abu daga cikin maganganun mutane da yake inganta a cikinta. Hadisi da Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah, babu tahrimil kalami fi salah wa nasxu ma kana min ibahatihi, haka ya buɗe masa babi, hadisi mai lamba 537. Daka da wannan suka ce kaga ashe magana ba ta zama ɗaya da ishara, ishara daban magana daban. To waɗanda su kuma suka kalli ma'anar sai suka ce innar ramza kalamun, ishara magana ce. Me yasa suka ce? Li'annahu yunabbi'u amma fi nafs, domin magana tana bayyana abin da yake cikin zuciya ne. To haka ita ma ishara tana bayyana abin da yake cikin zuciya ne. Kaga duka ma'ana ɗaya suke bayarwa. Suka ce kuma shari'a ma ta yi ta'abirin ishara, aka ɗauki hukunci, aka yi hukunci da ishara. Ya ce a lokacin da wani Bayahudi ya kashe wata baiwa, aka zo aka same ta an fasa mata kai da dutse tana ɗaukar rai, an sa kanta tsakanin duwatsu guda biyu, an fasa, buga mata dutse a ka, tana cikin gargaran mutuwa. Sai sahabbai suke tambayar ta waye kashe ki, ba ta iya yin magana. To sai suke ambatan tsageren gari wanda aka san za su iya aikata wannan aikin. Sai ake cewa fulanun fulanun fulanun, wane ne wane ne wane ne. Da aka kai kan ba Yahudan da ya kashe ta, aka ce wane ne, sai ta gyaɗa kai. An gane ko? Sai annabi ya ce a kamo shi. Aka kamo shi, aka ce to wannan ta ce kai ka kashe ta. Aka kawo shi, sannan ya iya rafi kuma aka yi masa hukunci, aka yi masa haddi. Kaga ishara ce ta yi da kai kuma aka zartar da hukunci akan wannan. Ina fata an gane. Hadisi ne tabbatacce, Bukhari ya fitar da shi, Kitabu Talaq, babul isharati fi talaq wal umur, hadisi ba lamba 5295. Da haka a nan kaga sai aka lura da ishara, aka ɗauki hukunci ta hanyar ishara. To ko shakka babu ishara tana ta'abiri game da abin da yake cikin zuciya kamar yadda magana take yi, amma ba ita ba magana bace, ba kalam bace wanda ake yin sa da sauti. Da haka wanda ya lura da ma'ana sai ya ce istisna'in muttasil ne, wanda kuma lafazin ya kalla, saboda ita magana ana yin ta ne da lafazi, ana yin ta ne da sauti, sai ce to istisna'in munqati ne. Amma maganganun guda biyu kusan ma'anansu ɗaya ne, domin ishara tana tsayawa a matsayin ibara a yayin da ba za a iya yin ibara ɗin ba. An gane, lokacin da mutum ba zai iya yin magana ba, to ishara tana tsayawa a matsayin me? A matsayin magana. Me amfanin wannan saɓanin? Saboda ɓangaren abin da ya shafi sakin aure ne shi ka wannan rikicin. An gane ko? Domin idan aka ce ishara ma'ananta ɗaya da magana da rubutu, duk yana tabirin abin da yake cikin zuciya ne. To da mutum zai rubuta wasiƙa cewa ya saki matarsa, Aka ba ta wasiƙar, aka yi rubuta wasiƙa, ko bai yi magana ba ta saku. An gane, in mutum ya yi ishara ya ce ko bai yi magana ba, suka ce mai ta saku. Haka kuma in ya ce na sake ki, ta saku. Kun fahimta? Amma idan wanda suka tafi akan cewa magana wato daban, ishara daban, rubutu daban, to su ba su yarda idan mutum ya rubuta takarda ya saki mace a rubuce ba sakin ya tabbata, sai lokacin da mai da ya faɗa da baki. Da haka shi rubutu suna ɗaukarsa a matsayin kinaya ne, ishara ma ana riƙonta a matsayin kinaya, sai lokacin da mutum ya yi ta'abiri lokacin ne sakin zai tabbata. To a nan ne aka samu wannan saɓanin, shi yasa malamai suka tattauna suka samu saɓani akan wannan. Amma a lokacin da mutum ba zai iya yin magana ba, to ishara tana tsayawa a matsayin magana. Ina fatan fahimta. To shi Allah ya ce wa Annabi Zakariya, ba za ka iya yin furuci da harshen ka tare da mutane, amma za ka riƙe musu ishara. Wannan mu'jiza ce. Fuskar kasancewarsa mu'jiza, saboda lafiyansa kalau, ba wata illa da take damun harshensa, amma in ya so yi magana sai ya kasa. In ya so yi magana da mutane sai ya kasa, amma in ya so yi magana da Allah sai yi magana. Kaga wannan aya ce, wannan abun mamaki ne a ce mutum yana yin magana da Allah, in zai yi tasbihi sai ya ji harshen ya miƙe, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Amma in zai ce maka kaiwa ne, sai harshen sai ya kasa magana. Wannan aya ce ko ba aya ba ce? Aya ce. Ba ya iya wa mutane magana. To anan akwai nuna cikar ƙuduran Ubangiji game da aikata abubuwa na khawari'ul ada. Allah ya yi abin da ya saba wa al'ada. Wannan nuna cikar ƙuduran Ubangiji ne. Sannan kamar yadda Imam Sa'adi yake cewa, a cikin kuma wannan akwai munasaba ajiba, akwai wata munasaba mai ban mamaki. Wa hiya annahu kama yamna'u nufuzul asbab ma'a wujudiha, fa innahu yujaduha biduni asbabiha. Yace kamar yadda Allah yake hana zartuwar sabubba tare da samun sababin, amma sababin ya ki aiki, to kuma haka Allah yana da ikon ya samar da abu ba tare da sababi ba. Sai a samu sababin gashi, amma kuma sababin ya ki aiki. To kuma haka Allah yana da ikon ya samar da abu ba tare da sababinsa ba. Wannan nuna cikar ƙudurar Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ayatuka alla tukallima nasa, qala rabbi ij'al li aya, qala ayatuka alla tukallima nasa salasata ayyamin illa ramza. Yace wazkur rabbaka kathiran, kuma ka ambaci Ubangijinka da yawa. Allah subhanahu wataala ya umurce shi ya ambaci Ubangiji, ya ambaci Ubangijinsa ambato mai yawa, domin ta hanyar ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa, imani yake karuwa, zukata suke haskakuwa. Shi yasa Allah ya umurce shi ya ambaci Ubangiji da yawa. A nan akwai fa'ida ta umarni da aka bashi, akwai wata fa'ida da za mu fahimta daga umarnin da aka bashi ya zama mai ambaton Allah da yawa. Domin Allah subhanahu wataala a lokacin da Allah ya bashi labari cewa zai hana shi yin magana da mutane, to sai masa bushara cewa amma ba zai hana shi zikirin Allah ba, ba zai hana shi ambaton Allah ba, wanda shine mafi darajar magana. Zikiri, ambaton Allah shine mafi daraja fiye da magana da mutane. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya so yayi masa wata damuwa, dan cewa da kai ba za ka iya yin magana ba kwana 3, to zai iya samun damuwa, to ya za a yi zikiri, ya za a yi kara? To sai Allah ya ce ban da wannan, ban da wannan, za ka iya ambaton Allah, za ka iya zikiri. Shi yasa aka bashi umarni ma aka ce ka ambaci Allah da yawa, domin a tafiyar masa da abin da zai iya fadawa a zuciyarsa na wannan tunanin. Aka ce wazkur rabbaka kasiran, ka ambaci Ubangijinka da yawa. A nan ba a ce masa wa innaka satazkuru rabbaka ba, ba a ce amma fa duk da ba za ka iya mutane magana ba, za ka iya yi wa Ubangijinka magana. Ba a gaya masa haka ba, sai aka ce aka ambaci Ubangijinka da yawa, wazkur rabbaka kasiran. Aka umarce shi da yin zikiri domin ya kasance zikirin da aka bashi umarni yayi a yayin da ba zai iya mutane magana ba, wata ibada ce khassa ma'amuran biha, wata ibada ce keɓantacciya da aka umarce shi da ita. Sai zama wannan zikirin da zai wani zikiri ne na musamman, wani aiki ne, wata ibada ce aka bashi ta musamman da zai yi a bashi ladanta. A nan sai mu fahimci cewa ashe ya dace ga mutum a duk lokacin da ya yanke daga mutane, ya zama baya tare da mutane, to ya shagaltu wajen ambaton Allah. A duk lokacin da ka samu kanka kai kadai, wani hali ya sa ka cikin kadaici kai kadai, To ka yawaita, ka tsaya kai ta tunanin tunanin abubuwa, mutum ya yawaita ambaton Allah, domin yana tare da Allah a wannan lokacin. Wata dama ce ta samu. Kamar Annabi Zakariya lokacin da ya roƙi Allah, ya nemi Allah ya sanar da shi, wato ya bashi wata alama da zai gane matar shi ta ɗauki ciki don yayi wa Allah godiya akan wannan. Sai aka ce ayatuka, ayar ka shine Allah zai tsare harshen ka, ba za ka iya wa mutane magana ba sai ita godiyar kawai. Ba za ka iya wa mutane magana ba sai dai godiya. Haka za ka yi ta godiya, ka yi ta zikiri, ka yi ta ambaton Allah a matsayin godiya wa wannan ni'imar. Aka ce ayar ka kenan, ka kasa yi wa mutane magana sai dai abin da ya shafi ambaton Allah. To a nan akwai nuna falalan zikiri, kuma yana isarwa daga fahimtar cewa zikiri abu ne mai falala. Mu fahimci haka a cikin umarnin da Allah ya ba wa shi Annabi Zakariya, duk da halin da yake ciki, amma Allah subhanahu wataala ya ce ambaci Allah da yawa. Hatta a halin yaƙi, duk da halin da mutane suke ciki, in suna cikin halin yaƙi, hali ne wanda yake mai haɗari, mutum yana fuskantar barazanar rasa rayuwarsa, amma a wannan halin aka ce su ambaci Allah da yawa. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, idan kun haɗu da wata tawaga ta kafirai, to ku tabbata akan digadigan ku, kar ku gudu, ku ambaci Allah da yawa domin ku rabauta. Yace wazkur rabbaka kathiran, ka ambaci Ubangijinka da yawa. Kasiran ɗin nan ko dai ta zama sifa ce li zamanin mahzuf, ai wazkur rabbaka zamanan kasira, ka ambaci Ubangijinka zamani mai yawa, ko ya zama masdar ne, wato abin nan a sifa ce li masdarin mahzuf, masdar ne aka share, ai wazkur rabbaka dhikran kasira, ka ambaci Ubangijinka ambato mai yawa. Wannan na biyun shi zai fi dacewa, saboda akwai faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kasira, kaga ka wato ya ku masu imani ku ambaci Allah ambato mai yawa, wasabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku yi masa tasbihi, ku tsarkake shi safe da yamma. Anan sai Allah ta'ala ya ce wasabbih bil ashi wal ibkar, kuma ka yi tasbihi a lokacin yamma da kuma lokacin safiya. Al ashi shine akhirun nahar, ƙarshen yini, al ibkar kuma shine awwalun nahar. Wa'annan lokuta guda biyu Allah ya yi umarni, ya umarci Annabi Zakariya ya yawaita ambaton Allah, ya umarci masu imani kuma su yawaita ambaton Allah a wa'annan lokutan guda biyu. A wani gurin ya ce wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub, ka tsarkake Ubangijinka, ka tsarkake Ubangiji, wato ka yi tasbihi haɗe da godewa Ubangiji kafin bullowar rana da kuma bayan faduwarta da kuma kafin faduwarta, a Suratu Qaf aya ta 39. A wani gurin ma ya ce bil ashi wal ishraq, wasabbih bil ashi wal ishraq, a lokacin yamma da kuma lokacin bullowar rana, a Suratu Sad aya ta 18. Amma a nan sai ya ce wasabbih bil ashi wal ibkar, kayi tasbihi safe da yamma. To ayoyi da suka zo da wannan ma'anan suna da yawa, domin a lokacin bullowar rana lokacin nan ne farkon yini, a kuma lokacin al'ashi kuma shine lokacin da rana take ba da baya, lokacin da za ta faɗi. Sai kasance mutum ya kasance mai shagaltuwa da ambaton ubangijinsa a kowane lokaci, a farkon yini da kuma ƙarshensa, yana cikin zikirin Ubangiji. Al'ashi yakan fara ne da lokacin da rana ta yi zawali, bisa ga magana mafi inganci, daga lokacin da rana ta yi zawali to lokacin ashi ya fara, saboda hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu da ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihda salatayil ashi, annabi yayi sallah da mu ɗaya daga cikin sallolin yamma. A gane hadisin Bukhari, kitabu sala, babu tashbik al asabi fil masjid wa ghairihi, hadisi mai lamba 482. Muslim, kitabul masajid wa mawadi'is sala, bab sahwi fi sala was sujudi laha, hadisi mai lamba 573. Abi Huraira yake cewa annabi yayi mana sallah ihda salatayil ashi. Malamai suka ce ita ce ko dai azhar ko la'asar, an gane. Wasu kuma suka ce al'ashi shine ma ba'da salatul asr, abin da zai biyo bayan sallar la'asar shi ake cewa al'ashi, ila muntasafil laili, zuwa tsakiyar dare. Amma magana ta farko tafi inganci. Idan aka ce almasa, kalmar masa ana itlaƙinta zuwa daga lokacin la'asar zuwa tsakiyar dare. Wannan shi kalmar almasa ta ƙunshi wannan. In aka ce almasa shine daga lokacin la'asar, bayan la'asar zuwa tsakiyar dare, shine almasa. Amma kalmar al'ashi tun daga lokacin da rana ta yi zawali, to an shiga al'ashi har zuwa tsakiyar dare. Ina fatan fahimta. Sannan a cikin wannan akwai nuna falalin zikiri a wa'annan lokuta guda biyu, safe da yamma. Allah ta'ala ya ce bil ashi, ya ce kuma wal ibkar. Al ibkar Ba jam'i ba ne na bikir. Al-ibkar jam'i ne na abkur. Akan ce abkara yubkiru bukuratan ibkaran. An gane? Ba jam'i ba ne na bikir wadda ita ce budurwa, domin jam'in bikir shine abkar, sayyibatin wa abkara, ba ibkar ba. Kamar kalmar wato sabab ne da asbab. Sai dai ibkar masdar ne kuma isim ne, suna ne na wannan lokacin, shine daga bullowar rana zuwa lokacin hantsi, shine farkon yini kenan, shine al-ibkar. Allah ta'ala ya ce wasabbih bil ashi wal ibkar. Anan yana kunsar tsarkake Ubangiji. In aka ce a tasbih, aka ce wasabbih, ma'anan tasbihi shine tsarkake Ubangiji daga dukkan abin da bai dace da shi ba. Domin tasbihullah yana kasancewa a cikin al'amura guda uku. Tsarkake Allah yana kasancewa a cikin al'amura guda uku. Na farko, an sifatil aibi, a tsarkake shi daga duk wata sifa ta aibi. Na biyu, an naqsin fil kamal, a tsarkake shi daga tawaya a cikin kamala. Na uku kuma, amma masalatil makhluqin, ana tsarkake Ubangiji daga kamantacceniya da halitta. Ambatan mumasala shine abin da ya zo a Qur'ani kenan. Wato tsarkake Allah daga tawaya, tsarkake Allah daga aibi, kowane irin aibu, shine Allah ya ishara zuwa gare shi a cikin wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen nan wanda baya mutuwa. Tsarkake shi kuma daga game da tawaya a cikin kamalarsa shine abin da Allah ya ambata a cikin faɗin salata akhuzuhu sinatun wala nawm, da kuma faɗin sa laqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Gajiya bata shafe mu ba, gangadi baya kama Ubangiji balantana bacci. Amma tsarkake shi daga kamantacceniya da halitta shi da abin da Allah ya ambata a cikin faɗin sa laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, da kuma faɗin sa hal ta'lamu lahu samiyya, da kuma faɗin sa walam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wannan Allah yana tsarkake wato kansa daga kamantacceniya da halitta. Tasbihi yana kasancewa ta hanyar faɗa da baki, kuma yana kasancewa ta hanyar aiki a aikace. Duk wanda ya bauta wa Allah to ya tsarkake Ubangiji da magana, kuma ya tsarkake shi a aikace, ko da ko bai ce subhana ba. In dai ya bauta wa Allah to ya tsarkake shi. Domin mai bauta, bautar da ya wa Allah tana lazimta yardansa da cewa wanda yake wato ubangijin nan nashi mai kamala ne. Ita bautar kawai tastalzimu ibadatuhu al-ma'buda an yakuna kamilan, wato bautar da yake wa abin da yake bauta, to wannan yana lazimta cewa abin da yake bautawa din mai kamala ne a wajensa, ya yarda cewa mai kamala ne. Domin duk wanda yake da tawaya to mai hankali baya bauta masa. In kaga mutum yana bauta wa saniya to baya da hankali ne. Duk abin da yake da tawaya to mai hankali baya bauta masa. In kaga ana bauta masa to hankali ne bai cika ba. To sai ya kasance kasancewar wato bawa yana bauta wa Allah, to wannan yana lazumta ya kasance ya yarda cewa Allah yana da kamala. To ga wannan yarda da kamalar Ubangiji tsarkake shi ne daga tawaya. Yace wasabbih bil ashi wal ibkar, kuma ka tsarkake shi a lokacin safe da yamma. Nan faɗin sa bil ashiyi, wannan ba'un din tana iya ɗauka ta zama lil isti'ab ce, ba'un ce da ta zo don ta haɗe duka lokuta, ma'ana ya ambaci Ubangiji a kowane lokaci. Kuma tana iya kasancewa lizzarfiyya, ma'ana ya ambaci ubangijinsa a wa'innan lokutan safe da yamma, ba wai a dukkanin lokuta ba. Abin da yake nuna cewa ba haka, ba dukkan lokutan ake nufi ba, faɗin Allah ta'ala wa inda kuma latamurruna alaihim musbihin wa bil laili afala taqilun. Kuna shudewa a wato garuruwan su wanda aka hallakar, kafiran da aka hallakar a lokacin safiya, kuma kuna shudewa ta kansu da daddare. Kaga ai ba dukkan daren suke shudewa ta kansu ba, suna shudewa ta kansu ko a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare. An gane? Amma kuma sai aka ce wa bil laili, kenan an kawo ta nan lil isti'ab. To ta iwa nan haka ne, ka ambaci Allah bil ashi a dukkanin yammaci gaba ɗaya. Kuma tana iya kasancewa kuma lizzarfiya ce, ka ambace shi a wannan lokaci na yamma, haka kuma a lokacin safiya. A nan ana bayyana mana cewa ashe shi zikiri akwai buƙatar a haɗa shi da tasbihi, in dai ba zikirin da ya zo an nassanta cewa ana son a kaɗaita shi ba tare da an haɗa da tasbihi ba. Amma akwai kyau, yana da kyau duk lokacin da mutum zai yi zikiri zai ambaci Allah to ya haɗa da me? Ya haɗa da tasbihi. Shi yasa da aka zo nan sai aka ce wato ka ambaci Allah da yawa, waskurullaha kasiran, ka ambaci Allah da yawa. Amma shi tasbihi sai aka ce bil ashiyi wal ibkar. To zai iya wa ambaton Allah anan abin da yasa ba wato aka ce wazkur rabbaka kasiran ko To abinda aka yasa aka ce kasiran, kamar ana son a nuna ba a ƙayyade zikiri da safe da yamma ba. Shi zikiri kana iya yin sa a kowane lokaci, ko kuma ya zama an ƙayyade shi amma tare da yawaitawa. Ka yi shi safe da yamma amma kuma tare da yawaitawa, sai ya zama shi zikiri wato an fi so a yawaita shi fiye da tasbihi. Amma idan aka haɗa shi da tasbihi kuma sai zama zai bayar da wata fa'ida. Fa'idar da zai bayar shine an haɗa tsakanin yabon Ubangiji da kuma tsarkake shi. Zikiri yabon Ubangiji ne, tasbihi kuma tsarkake shi ne. Sai zama an haɗa abubuwan guda biyu, an yabi Allah a lokaci guda kuma an tsarkake shi. Allah subhanahu wataala ya ce qala rabbi anna yakunu li ghulam. Annabi Zakariya ya ce ya Ubangiji na, ta yaya da zai kasance gare ni? Wa qad balagani al-kibaru, alhali girma ya riske ni, wa imra'ati aqir, matata kuma ba ta haihuwa, bakarariya ce. Qala, ya ce ka kwantar da hankalinka, kazalika yaf'alu, kazalika Allah yaf'alu ma yasha, kamar haka ne Allah subhanahu wataala yake aikata abin da yake so. Qala, sai ya ce rabbi ij'al li aya, ya Ubangiji na ka sanya min wata alama. Qala, Allah ya ce ayatuka, alamarka, Allah tukallima nasa salasata ayyamin illa ramza, shine ba za ka iya wa mutane magana ba tsawon kwanakai guda 3 sai dai ishara. Wazkur rabbaka kathiran, kuma ka ambaci Ubangijinka da yawa. Wasabbih bil ashi wal ibkar, kuma ka yi tasbihi a lokacin yamma da kuma lokacin safiya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.